Sallar tahajjud sallah ce ta nafila mai falala, mai daraja, da ake neman lada, ake neman aljanna, ake neman daren Lailatul Qadri. Amma duk matsayinta bata kai farilla ba. Don haka wanda ya tashi yayi sallar tahajjud, to ya tabbatar zai fi ƙarfin zuciyarsa ya hana kansa bacci sai ya riski sallar asubahi a jam'i lafiya lau, sai koma gida ya kwanciyarsa. Ko kuma in ya gama sallar tahajjudi, yana da garantin in ya koma bacci zai tashi sallah a yi sallah da shi, wannan ba laifi. Amma da mutum ya zo tahajjud ya je ya rasa asubahi bai sallah ba, to gwanda kar ya je tahajjud. Dan duk abin da za ka samu a nafila bai kai rabin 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 abin da za ka samu a farilla ba. Yanzu Allah ya ce, Allah ya faɗa abin da ya fi soyuwa, bawa baya taɓa zuwa ya kusanci da Allah irin abin da Allah ya farlanta masa. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai taɓa zuwa mun wajena ya kusance ni da wani abin da na fi so ba irin farilla. Duk inda nafila take bata kai farilla ba. Da haka kuskure ne mutane su rinka raya nafila su kashe farilla, wannan ba daidai ba ne. Da haka shaiɗan ne yake zuwa yake dannan ku kuma ya zo ya samu ku asara. Allah kare.